Filin Tokaji. Shiri na musamman wanda yake binciko abubuwan da suka afku a gaggauce cikin AES, Nijar, Mali, Burkina, wani lokacin da ma wasu daga cikin ƙasashen Afirka, tare da tsohon gogaggen ɗan jaridan nan a jamhuriyar Nijar, ɗan gwagwarmaya a yanzu Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar ta hau turba madaidaiciya tare da nuna cikakken goyon bayansa ga wannan gwamnati mai albarka ta CNSP da ma ƙungiyar AES, tare da shawarwari ga gwamnati da kuma kira ga 'yan ƙasa, duk daidan a gudu tare a tsira tare. To kaji. Shiri ne daidai yake zuwar muku a duk ranar Laraba a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. To masu sauraro, a yau dai muna 15 ga watan Janairu shekara ta 2025, kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu na yau. Muhammad Ataka zai maganta akan shafuka ɗaiɗai har guda uku a ƙoƙarinsa na ganin komai ya tafi yadda ya dace a lokacin da ya dace, musamman ma a cikin ƙasarsa Nijar. To kaji. A shafi na farko, Muhammad Ataka ya fara da amsar da shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya fito ya bawa sa'ansa kuma tsararsa shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron bayan da ya fito ya ci zarafin ƙasashen Afirka. Ibrahim Traore a madadin manyansa Janar Abdurrahmani Tchiani da kuma Janar Assimi Goita ya ba da amsa wacce ta dace a lokacin da ya dace ga shi Emmanuel Macron, kamar yadda za ku ji tare da sautin muryarsa wanda Muhammad Ataka ya bayyana ma al'umma domin su fahimci cewar wannan amsa ce ta shugabannin ƙasashe uku. Sannan kuma ya yi ƙarin haske a cikin shirin namu na yau. To kaji. A shafi na biyu kuma, Muhammad Ataka ya dawo bisa sabuwar dokar da Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya fiddo da ita a game da shigowar baƙi cikin jamhuriyar Nijar, wanda ya tsaurara matakai akan takardu ga dukkan wanda zai shigo, bayan kucece-kucece da ya ɓarke akan wannan sabon ƙudurin shugaban ƙasa ya rattaba wa hannu. Za ku ji abin da ake nufi da wannan ƙudurin ta bakin ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka a cikin filin Tokaji. A shafi na ƙarshe kuma, Muhammad Ataka ya dawo bisa wani gagarumin taro wanda ilahirin ƙungiyoyin 'yan makaranta suka gudanar, taron da ba a taɓa yin sa ba a jamhuriyar Nijar. 'Yan makaranta sun gudanar da shi a yau, suka yi cincirindo a birnin Yamai domin nuna goyon bayansu ga wannan mulki mai albarka na CNSP ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani, inda suka ce wannan tafiya ce ta gaske, don haka ba za a basu a baya ba. Tare da batun fitowar da Macron ya yi, za ku ji irin bayanan da ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka yake ɗauke da shi a cikin shirin namu na yau. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu domin jin cikakken shirin da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, ya kuma yi mana gamdakatar, ya kuma kawo mana ɗauki a dukkan al'amuranmu na yau da kullum da kuma agajinsa a cikin wannan gwagwarmaya da muke ta yi ba dare ba rana. Jama'a, sai a yi sauraro lafiya. Muhammad Ataka, to kaji.
To kaji, na gode Malam Kabiru. Jama'a, barkanmu da ranar Laraba. Alhamdulillahi. Godiya ga mai kowa mai komi Ubangijin Allah da ya sada mu a ranar Laraba a filin Tokashi. Kamar yadda kuka ji a bisa kan Hausar mu TV, Al'umma TV da Sahara FM, Kabiru ya riga ya gaya muku. Zan fara da fitowar shugaban ƙasar Burkina Faso. Abin da mamaki. Kun san a yau matsayin da muke ciki, to kashi. Muna cikin matsayi na ƙasa ɗaya tunda muna da confederation. Idan aka ce confederation, haɗin gwiwa ne. Idan na fara da amsa da shugaban ƙasar Burkina Faso ya ba shugaban ƙasar Faransa, akwai hujja. Akwai hujja ƙwarai da gaske. Shugaba Traore ya fito a shekaran jiya ya mai da martali gaba ɓatu da rashin kunya Da magana ta rashin daraja ta kaskantawa wadda shugaban Faransa ya fito, shugaban ƙasar Faransa ya fito ya yi ma ƙasashen Afirka. To kashi. Amma mu ƙasashen nan guda uku na haɗin gwiwar Confederation na AES ba ma shan takwana. Idan wasu ƙasashen Afirka sun yi kwana sun yi kwance da kaya, wannan ɗan yaron makirtacce ɗan ɗaudu wanda ya fito yana walakantar da mu Afirkawa, ku tabbatar da cewa to kashi mu ƙasashen nan guda uku za mu yi tsaye domin tabbatar muku da cewa ba wani makirtacce wanda zai zo ya zage mu, mu yi kwance da kaya mai shiru. Wai ku Afirkawa nake gaya ma. Sabilin haka ne, bayan duk abin da ya faɗi mun yi rahotanni kuma abokan aiki na gwagwarmaya a bisa kan social media da dama sun yi magana bisa kan makircin Macron, abin da ya fito da amsoshi. Ni kan kaina a ranar Subdu cikin shirinmu na Buluran Magane na yi sharhi na musamman bisa kan wannan. Amma a yau da yake ɗaya daga cikin kakakin shugabanni, tun da cewa shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahima Traore, Allah ya tsare ka, ya huto ya bada amsa. Na ce zan fara shirin to kaji in faɗi amsar da ya ba shugaban ƙasar Faransa. Abin da nake so kusan da shi a wannan lokacin, ga duk waɗanda suka ga wannan shugaban ƙasa ɗan yaron, in na ce ɗan yaron ku gafarce ni, wai ba wani raini ba ne, saboda na haife shi, in ma haihuwa ce watakila na haife shi, ku ɗan gafarce ni. Abin da ya sa ya fito ya magana, to kashi kusan da cewa baya fitowa ya ba da amsa ga shugaban ƙasar Faransa illa bai tuntubi waɗanda suka tsohe shi ba, cewa da General Abdulrahman Tchiani da kuma General Hassan Goita. Na fidda shakka wai fa ban da wani ban fa samu wani labari ba da aka aiko min, a'a, amma ni a matsayina na mai gwagwarmaya mai tsinkaye na fidda shakka hutowar da ya ba da amsa ga shugaban ƙasar Faransa. To kashi bai ba da wannan amsar ba a matsayinsa na shi kadai, a'a, amsa ce wadda ta shafi ƙasashen nan guda uku. To kashi na fidda shakka kafin ya fito ya haka, ya tuntubi Hassan Goita, ya kiri General Abdurrahman Tchiani, ya ce musu kaka za ni ba da amsa. Suka ce masa ga abin da zaka ce, ga abin da za masa, je ka yaro, saboda sun sa shi zaka kun san shine fa auta ne fa. Ya fito ya ba da ansa ga, sai ce takwaransa, ba a ce takwara, ya ake cewa takwara wanda kuke da shekaru ɗaya, ya ake cewa? Ku dan kama mani kaɗan a Hausa. Ya mai da amsa, ya mai da murtali ga wanda suke da shekaru ɗaya, Emmanuel Macron. Ya nuna masa kai ɗan samari ne, ni ma ɗan samari ne, zan ba da amsa a matsayin mu na AES. Ya ba shi amsa. Wannan sauti da zan sa muku ku ji, da shi zan fara. Inda ya ce maganar da General Abdurrahman Tchiani ya yi yau ta tabbata, ta huto a gaskiya. Ku saurari Ibrahim Traoré.
Nous sommes faites pour pouvoir comprendre l'impérialisme, ses manifestations. Quand je prends dernièrement les propos de Emmanuel Macron sur l'Afrique, eh bien, tout Africain conscient devrait donc comprendre très vite tout ce qu'il a pu nous dire et qu'est-ce que ça signifie. Le général Tchiani a dit il n'y a pas longtemps du changement donc de tactique ou de stratégie des forces françaises en Afrique. Et je pense qu'il est venu le confirmer. Il s'agit de dissoudre et de garder un dispositif socle. Et Emmanuel Macron l'a si bien dit qu'on ne peut que le remercier pour cette sincérité. Même si certains ont voulu Mettre la poudre aux yeux de leur population, mais la réalité finit par rattraper aussi. Ils ne partiront pas de certains pays. Ils ont juste dissous le dispositif. Vous ne les verrez plus dans des bases, mais dans les ambassades, ils seront là. Ils vont constituer des sociétés de sécurité pour sécuriser leurs sociétés qui existent dans ces pays-là. Mais les soldats seront là. Mais vous ne les verrez plus en tenue ou rassemblés dans des bases.
Ibrahim Traore ya tabbatar da abinda General Abdurrahman Tchiani ya faɗi na cewar makircin Faransa ta sake bayan da kuke tsammani ba ne a yanzu. Za su sun sake sabon salo wanda nan gaba ba za ku ganin su ba a cikin rundunan sojoji tare da saye da kayan soji da bindigogi da kayan yaƙi. Wani sabon salo ne suka sake, haka Ibrahim Traore faɗi, yadda Abdurrahman Tchiani faɗi. Za ku ganin su a ko'ina, kuma za ku ganin su a fannoni da dama sun girka kamfanai na tsaron lafiyar al'umma wanda domin su yi tsaron duka kamfannansu da ke ƙasar Afirka. Haka ne suke komowa. Ibrahim Traore ya tabbatar da abin da magajinsa ya faɗi. Saboda waɗannan mutane sun ɗauko wani sabon salo wanda ya kamata a yanzu a duk fannin Afirka inda muke da kamfani mu janye sojoji, amma mu sayo sojoji masu saye da kayan 'yan farar hula. Za ka ganin bature da farar hula da kayayyaki na farar hula, amma munafiki ne, yana aiki domin cin gurin abin da su suka sa gaba. Haka Ibrahim Traore faɗi. Amma kuma ba shi kenan ba. Emmanuel Macron zagin mu ne. A lokacin da ya zage mu mun Afirka, na da shakka mu dukkan mu 'yan gwagwarmaya da muke nan muna wa'annan maganganu a cikin social media, to kashi mun ba da iyakatar gudunmawarmu, mun mai da martani yadda ya kamata mu yi, amma ba mu ji ba wasu ƙasashen Afirka shugabanni sun fito sun mai da martani. Ba mu ji Najeriya ba ta fito ta mai da martani. Ba mu ji ƙasar Benin ba ta fito ta mai da martani zuwa ga wannan makirtacce maras kunya ɗan ƙasar Faransa, shugaban ƙasar Faransa. Ba mu ji Ivory Coast ta yi haka ba. Shiru aka yi. Yau wani shugaban ƙasa ne ya fito yana magana? To kaji. Sai ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashen haɗin gwiwar ƙasashen AES, Confederation AES. Kamar na gaya muku, bai yi magana ba saboda Burkina Faso kaɗai, a'a. Ya yi magana ne a matsayin mu ƙasashen nan guda uku Confederation, kuma billahi lazi la ilaha illa ya yi magana a bisa kan duk ƙasashen Afirka baƙar fata. Shugaban ƙasar Faransa ya zagi baƙar fata ga waɗanda suke nan suna ɗarme mishi gindi, suna goya masa baya. Akwai wata kalma da ya fuddo. Wannan kalmar shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore a shekaran jiya ya fito ya ce wannan kalmar idan ku Afirkawa 'yan adam ne, kusan da wannan kalma ya take nufi. Ya fassara wannan kalma, ku saurare shi a Faransanci, zan fassara muku.
En plus de ça, il a aussi insulté tous les Africains dans ses propos. Il y a une partie qui a retenu mon attention, là où il parlait d'ingratitude. Et que l'ingratitude est une maladie non transmissible aux humains. Lui, il est humain. Notre ingratitude n'est pas transmissible à lui. Voilà comment ce monsieur voit l'Afrique, voit les Africains. Nous ne sommes pas des humains à ses yeux. Peut-être que c'est lui qui n'est pas humain, il ne se met pas dans la classe des humains. Mais s'il y a bien un ingrat, c'est bien lui. Je pense que s'il n'est pas athée et qu'il prie, à chaque matin qu'il se réveille et qu'il prie, il devrait aussi prier les Africains. Parce que c'est grâce à nos ancêtres Qu'il existe aujourd'hui une France.
Ya ce Afirkawa sun nuna mishi rashin yauci. Ya ce rashin yauci cuta ce. Rashin yauci cuta ce wadda ɗan adam baya ɗauka. Ku ji fa. Rashin yauci cuta ce wadda bai ɗauka, ɗan adam bai ɗauka, kenan shi ba zai ɗauka ba. Menene nufin haka? Rashin yauci, dabbobi ne ke nuna rashin yauci, mu ba 'yan adam ba ne. To kashi. Rashin yauci cuta ce wadda ɗan adam baya ɗauka. Kun san akwai cutoci da ake ɗauka. Akwai cutoci da ake ɗauka, ka ɗauka ɗan adam zuwa ɗan adam, ɗan adam ya sa ma cuta, amma wannan cutar ɗan adam baya ɗaukar ta. Ita ce wannan cutar, wato mu ba mu dabbobi ne, dabbobi ma sun yi mu. Shine Ibrahim Traore ya fasara saboda jama'a. To kaji, ina fassara muku wani abu wanda ya kamata dan Allah dan Annabi waɗanda suke ɗarme ma wannan makirtacce gindi. Idan muka tashi muna cewa Faransa Faransa, ya kamata a gane mu. Wannan shine faɗi. Ya kuma ce idan muna so mu ida da Faransa, ai ba cewa za a yi a huddo takarda a zo a yi sanarwa cewa mun yanke hulɗa da ƙasar Faransa. Ya ce ba shi kenan ba. Tilas sai an huto a ce an fidda, wato an tsaye da hulɗa ta fannin sojoji, hulɗar da aka sa kanta, aka sa hannu kanta tsakanin gwamnati da sojojin Faransa, a ce an yanke ta, shi ne ya kamata a yi. Amma ba a huto ba kamar yadda ƙasar Cote d'Ivoire ta yi. Ƙasar Cote d'Ivoire hutowa ta yi ta ce a za a mai da kamfani guda, za a ba mu kamfani sojojin Faransa. A'a, ina doka wadda aka sa hannu kanta, ita ya kamata a roshe, ya kamata a roshe ta. Shugaba Traore ya ci gaba da cewa akwai waɗanda ake aikowa a ce mashawarta ne a fannin tsaron ƙasa, conseiller militaire, a dukkan ƙasashen Afirka muna da su. Wa'annan wato sojojin na Faransa da ke zuwa a cikin ambasad a cikin ƙasashenmu a ce ai sun zo ne saboda su kama ma sojojin ƙasarmu, sun zo ne saboda su kama ma hukumar ƙasarmu, ba wani abu ba ne ya kawo su illa su tsare lafiyar kamfanin ƙasarsu da kuma juye ƙwalluwar wato sojojin ƙasarmu. Ba shi kenan ba. A ƙarshe kuna tunanin mu duka a ƙasashen nan na Afirka, ban fidda Niger ba, ban fidda Najeriya ba, ban fidda ko'ina ba, muna tashi muna aika sojojinmu domin a horar da su a ƙasar Faransa. Ya ce duk sojojin da aka fora a ƙasar Faransa, ku tabbatar da cewa an musu foro na soji, amma kuma an sa a cikin ƙwalluwarsu mun hora ku saboda idan ku koma a cikin ƙasashenku ku ci gaba da tsare lafiyar ƙasar Faransa da duk kuma wani amfanin ƙasar Faransa. Ibrahim Traore ya ce akwai su da dama wanda suke da wannan ƙwalluwar, kuma da dama sun gane ba haka ba ne ba. To kashi. Wannan shi ne nake so in faɗi a cikin filin tokashi na yau, saboda mutane mu tashi da kwana. Abin da ya sa na ɗauki lokaci a cikin wannan shirin tokashi bisa kan wannan jawabin da Ibrahim Traore ba wani abu ne illa General Abdurrahman Tchiani ne ya yi wannan magana. Assimi Goita shi ya wannan magana, saboda wannan fitowar da Ibrahim Traore ya yi, su uku ne suka fito. Saboda mu yanzu mun bar fitowa wata ƙasa ɗaya ta fito ta yi magana, Mali ta fito ta yi magana, Burkina ta fito ta yi magana, Niger ta fito ta yi magana. Mun huce wannan lokaci, muna cikin confederation. To kashi ɗaya ke fitowa ya magana da sunan dukkan saura. Ko kafarshe ne akwai ɗumi da yawa. Kuna bisa kan filin tokashi. Muna ranar Laraba 15 a wata na farko na shekara ta 2025, Mohamed Ataka ke magana. To kashi.
Shugaban jamhuriya Abdurrahman Tchiani ya sa hannu a shekaran jiya bisa kan wani kuduri. Wannan kudirin ya sa mutane da dama an gwagwarmaya bisa kan social media da kuma kafofin labarai daban-daban na duniya sukan kucece-kucece domin ba da nasu ra'ayi da kuma dibin kaka wannan waton kudirin ya kumsa. Ba wani abu ba ne illa na tsare lafiyar jamhuriyar Nijar. To kashi da aka ce a yau Tchiani ya sa hannu bisa kan kudiri, duk wani bako da zai shigo a ƙasar Nijar, ba mu hana ka ba ka zo. Wallahi ba mu hana kowa ba ya zo. Amma duk wanda zai zo ya bi hanya ta dokoki, ya bi hanya daidai. A yi maka rijista, a san kai wane ne, a baka takardu ka shigo yanda ya kamata. Ina laifi a bisa wannan, dan Allah dan annabi? To kashi, ina laifi bisa kan an ce idan ka zo ka yi hanya daidai wadda za ka kamata ka zo ka shigo, ba abin da zai samu ka. Illa waɗanda suke karɓar wani ɗan uwa, wani bako da zai zo. Wai fa doka ce. Abin da ya sa shugaban ƙasa ya doki haka, Allah ya ba mu shugaban ƙasa mai tsinkaye, saboda muna cikin yaƙi. Jama'a, to kashi, ina kuke jama'a? Kar ku yi tsammani Nijar a yau muna nan muna bidi'a. Ba ma bidi'a a Nijar. Ba bidi'a ba ake a Nijar. Waɗanda suke tsammani sun zo Nijar a yi bidi'a, bidi'a. No, mu ba ma cikin bidi'a a yau. Muna cikin yaƙi. Muna cikin yaƙi tsarin ƙasarmu. To kashi, muna cikin yaƙin tsare jamhuriyar Nijar. Shine wannan bawan Allah ya tsinka ya ce wai ku tsaya. A shekaran jiya wani ya kire ni daga birnin Yamai. Ban tabbatar da wannan labari ba, amma zan faɗa muku saboda wani abin in ka ji shi ka faɗi, amma kada ka tabbatar da shi. Yace billahi allazi la ilaha illa, ina wa'anda mutanen nan da ke ɗauko ciyawa, ana ɗauko ciyawa cikin tarko ko mene tarkon nan dai da ake ɗauko ciyawa, ciyawa ta dabbobi. Wannan ciyawar ce 'yan sanda suka tare suka binciko a cikin ciyawa bindigogi ne, makamai ne a cikin ciyawa an kawo a cikin birnin Yamai. Wani ya kire da ya gaya mini, ban tabbatar da haka ba, ba can nake ba, an kire ni ne an gaya mini an ba labari. To kashi, me zai hana a yau gwamnati ta ɗauki mataki da duk wani bako da zai zo ya bi hanya? Mu da muka, ni da nake muku magana nan a ƙasar nan, mun shigo ƙasashen nan daban-daban, mun bi dokokin ƙasa, an san da mu, lambobin wayan mu ana da su, email kin mu ana da su, adireshin mu ana da, telefon kin mu duk inda muke ba ana biye da mu, duk an san abin da muka yi. Billahi lazi yau in dala 10 na sa cikin banki, Amurkawa suna tambaya, an san ina na sa kuɗin nan, an san aikin da nake. Yau in na aza, in na sa, misali ne zan baku, a yau in na sa miliyan 3 cikin banki nawa, za a kire ni a ce ina ka same su, ta ina suka shigo. Wai gaya muku ne nike, gaya muku ne nike yanda Abdulrahman Tchiani ya yi tsinkaye. Wai ba dan ba a so ba baƙi su zo, a'a, muna marhaba. Duk Afirka wanda ke so su zo Nijar, marhaba, gida gida ne, ku zo gida Nijar. Ba mu hana ma kowa ya zo ba, amma kusan da baƙi ake amfani a cuce mu. Saboda shi ne shugaban ƙasa ya ɗauki wannan mataki, ya ce to ban hana kowa ya zo ba, amma ga abin da muke ciki a yau, saboda yaƙin da muke cewa ba ma yaƙi da 'yan uwanmu Afirkawa, a'a, yau muna yaƙi ne da NATO. In na yi Ingilishi in na ce NATO, in na yi Faransanci in ce muna yaƙi da OTAN, waton Turai. Sabila haka Tchiani ya ɗauki wannan mataki. Jama'a, Kashi. Kar ku tashi kuna wani kucici ku, saboda na ji kucici kucici an ce ayi kaza ayi kaza. Dan menene? Bako ya zo gidanka, ka je ka faɗi ko wane ne, laifi ne? Ba a tambaye ka ko dala ba, ba a ce ka biya wani haraji ba dan ya zo gidanka, aka ce ka faɗi, shi ke ai ba laifi ba ne. Me aka yi in ka faɗi? Me aka yi? Kuma wannan abin ina ji ya shafi wasu ƙasashe da dama waɗanda muke tsammanin suna mana makirci. Jama'a, kuna bisa filin Tokashi. A ranar jiya an yi wani babban taro, meeting muke cewa da Faransanci. In mun ce meeting da Faransanci, babban taro ne na jama'a. A Ingilishi kamar meeting ne jama'a 15, 16 haka. To amma wannan ya kai dubabbai a babban filin inda ake cema Place de la Concertation a birnin Yamai. Tun da Allah yi ni a rayuwata a yau, ni ma'aikaci ne a Niger. Na yi karatu, na yi aikin gwamnati, har na yi ritaya. Ban taba gani ba da aka ce 'yan makaranta, ƙungiyar 'yan makaranta kafkinsu daga firamare, secondary har university, a ce a yau suna bayan gwamnati, sun fito suna tare da abin da mulki yake yi. Ban taba gani ba. Saboda yawancin mulki da na gani duka, juyin mulkin da aka yi duka, 'yan makaranta suka sa aka yi, saboda ba sa goyon bayan siyasar da gwamnati ke yi. Amma tun 26 ga watan Juye na bara, na shekara ta 2023, 'yan makaranta suka kama goyon baya zuwa ga CNSP, saboda sun gani wannan sojojin 15 da shi shugaban ƙasa 16 suna bisa hanyar da 'yan makaranta ɗalibai na jamhuriyar Nijar suke bisa kanta ta ceton ƙasa. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Na taba gaya muku a cikin shiri daban-daban, ko shirin Tokaji ko shirin Buluru mu gane, na gaya muku ban taba ganin mulki ba wanda ya samu goyon bayan ɗalibai kaf ga bakinsu sai wannan. To a jiya kuma sun fito saboda irin makircin da Faransa ta fito tana nan tana yi, da kuma makirtattun ƙasashen Afirka masu goya mata baya. 'Yan makaranta, 'yan ɗalibai sun fito sun ce a'a, sun ce muna tare da kai Abdurrahman Tchiani, muna tare da CNSP saboda mun ga hanyar da kake bi ita ce muke fata muna amfani da ita, ita ce za ta ceton ƙasar mu. Wannan taron an yi shi, ya samu halartar mambobin shi CNSP kin. Sun yi ɗan jawabi. Zan gutsura muku kaɗan daga abin da suka ce, kuma in gaya muku abin da suka yi, kiran da suka yi ma CNSP domin shafe musu hawaye su.
Ya faɗi wani makirci, makirce makirce da ake nan ana shirya ma Niger da wasu 'yan uwa namu wanda suke makwabta gare mu. Mutane da dama wasu sun so su nuna cewa wannan maganganu ba maganganu ba ne waɗanda suke da tushe. To amma Allah da ikon shi, duk wanda yake saman kan hanyar gaskiya, Allah yana kama mishi. Bayan wannan, mun ga shugaban ƙasa na wannan ƙasa, munafukan ƙasa ta Faransa, ya fito, shi ma ya yi wani bayani shi wanda ke ba mu dama a yau, kuma wanda ya sa an kai walƙiya, 'yan Nijar sun ka ga haske, sun ka tabbatar da lalle wannan magana da shugaban ƙasa, Président Général de Brigade Abdourahamane Tiani ya hito ya faɗi, lalle lalle magana ce mai inganci, lalle lalle magana ce wadda babu komi cikin ta sai gaskiya. To muna kira ga shugaban ƙasa ya ci gaba da tsayin gwiwa, kuma ya tabbatar da cewa yau Niger ko kowa bai gane wadda tahiya yadda take ba, to mu ɗalibai na Niger mun gane ina ne tahiya take, saboda wannan tahiya, tahiya ce wadda za ta ba Niger dama ta ci gaba, ɗan Niger ya ci arzikin ƙasar shi da kanshi, ɗan Niger ya ci, ya yi abin da ya kamata don saboda ƙasa ta ci gaba. To domin haka nan ne mun ka kikkira wannan taro.
Na ƙarshe wanda za mu bayani saman kanshi shine yau muna kira ga shugabanni na CNSP, ku diba ku gani almuhali wanda ɗalibai na Nijar suke ciki. Yau mutane da dama suna tunanin cewa ɗalibai na Nijar ga bayan shugabanninsu ana saye mu ne, ana ba mu kuɗi ne don mu hito mu kama muku. To yau ga ku, ga ɗalibai, ga mu. In kuɗi kuke ba mu don saboda mu yi abin da ya kamata ƙasar mu ta ci gaba, za ku ɗaukan magana, za ku yi bayani, ɗalibai su ji da kunnuwansu, 'yan ƙasa su ji da kunnuwansu.
Babu wani zancen kuɗi. Tunda ni ban taba gani ba an ce an ci hancin 'yan talibai na Nijar. Ban taba gani ba. Amma a yau sun huto sun ce kai General Tchiani da CNSP ku huto ku faɗi. Wannan taron da na gani a shekaran jiya, a jiya zan ce a Yamai, tun da Allah ne ban taba ganin shi ba. Ban taba ganin shi ba. Amma kuma idan aka yi taro su ma suna da kuka da suka kawo. Menene kukansu? Tsohon mulki ya ci musu, ya ci amanarsu. Tsohon mulki wanda ka juye General Abdurrahman Tchiani, akwai tsohon bashi wani ɗan alawus kinsu da ake basu tun shekara ta 2022. Ku ji fa jama'a. To kaji. Wani ɗan alawus kinsu na shekara ta 2022 wanda ba a biya ba, shine a yau Tchiani yake na yana biya. Sun ce sun amince, sun ji daɗi tun da Tchiani ya kama mulki. Ana nan ana biyan tsohon bashi na shekara ta 2022 wanda tsohon mulki ya bari. Amma kuma sun hoto sun yi kuka, sun ce dan Allah dan Annabi Abdurrahman Tchiani, ka yi ƙoƙari wannan bashin da ake biya ka huto raskwana ka biya shi gaba ɗaya, jimillar shi. Jimilla bai wuce miliyar 3 ba ko miliyar 2.5 ne, na mance, ko gafarce ni. Sun yi kira sun ce masa NSP ka yi ƙoƙari ka biya mana wannan waton bashin da ake bin gwamnati wanda kake nan kana ƙoƙari kaɗan kaɗan kana biya, ka huto pre-palo dum ɗaya ka yi zubi ɗaya miliyar 3 ko 2.5 ka biya. Kiran da suka ma gwamnati ko kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, Muhammad Ataka ke magana. Jama'a kuna bisa kan filin tokaji. Sun yi kira a jiya zuwa ga shugaban ƙasa. Shugaban rundunar sojojin Abdurrahman Tchiani ya fito ya magana, ya ce mun ji abin da kuka faɗi, kuma wallahi za mu kai kukan ku ga shugaban ƙasa. Za mu kai kukan ku in Abdurrahman Tchiani bai biya miliyar nan guda 3 ba jimilla bashin da wato yake na yana ta biya a tsohon mulki ya bari. In bai biya duka ba ma, billahi lazi zai biyan kashi 75 a cikin 100. Muhammad Ataka ya faɗi haka. Ku bani mako 1, 2, 3, 4, wata ɗaya ku gani, ku sha labari. Jama'a filin tokashi. Wannan shine ni shirin a yau. Allah Ubangiji ya nuna mana ranar Subdu. Ku tarbe ni a shi a filinmu na mu mu gane. Allah Ubangiji godiya gare ka mai kowa mai komi da ka bani damar gabatar da wannan shiri a wannan lokaci wanda na da shakka al'umma a jamhuriyar Nijar da ko ina suna biye da ni sau da kafa. Na gode muku. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Kabiru, shukran, masha Allahu. Sahara FM, shukran, masha Allahu. Al'umma TV, na gode. Sai kuma ranar Subdu a cikin filin mu lura mu gane. Salamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.